Malamin mu na gaba ko kuma na kusan ƙarshe, Sheikh Ismail daga Dakwaro insha Allah, tare da Aran Jabir da ta Aran bismillah. Maudu'in malam shine muhimmancin neman ilimi. Muhimmancin neman ilimi. Bismillah.
وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ‘yan uwa da suka halarto a wannan wuri, barkanmu da wannan haɗuwar, da fata Allah shi taimake mu kuma ya saka mu kowa da alkhairi dangance da amsa wannan kira na sauraron nasiha da yi. Babban sarki jagoranmu a wannan wuri, Allah shi ƙara mai nasara kuma Allah ya karɓa mashi ayyuka na ƙoƙari da yunƙurin yaɗa addini da ake yi. Malamanmu suka baƙonto mu daga Najeriya, suke mana nasiha, suke ta mana addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah ya karɓa musu addu'o'in su ya maida su gida lafiya. Babban malamin mu Sheikh Yaqub yana wannan wuri da sauran malamai da ke karantar da ƴan uwanmu a wurare daban-daban cikin wannan jiha ta Bororo, duka Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya karɓa musu. Da wannan shine addini na gaskiya. A taso mutum ya baro garinsu da ruwan sanyi da wuta da sauransu, ya zo cikin rugga da ƙauye ba dan komi ba, ba kasuwanci ba, wani aiki ko sana'a ba, kawai don karantar da 'yan uwan shi addinin musulunci. Wannan ko shakku babu shine haƙiƙanin addinin musulunci. Yayi lokacin da Allah ya kaddara mai ya ilmantar da wanda ya ilmanta kuma ya koma a gida. Bayanin da Malam Salis ya yi bayani akan ilimi, ishara ce za mu gajera dangance da wannan maudu'in. Kamin nan zan ɗan tambihi kaɗan kan magana da shi Malam Salisu ya yi domin bayyana falalar kalmar shahada. Ya bayyana falalar kalmar shahada cewa duk wanda ya zo da ta lahira, ko ba sallah ko ba azumi, zai shiga aljanna. Wannan gaskiya ne, amma abin da ake nufi wanda bai samu damar yin sallar da azumin ba. Duk wanda ya ƙi sallah bai ya ƙi azumi da gangan ya mutu, ko kalmar shahada 100,000 nawa zo ta zai shiga. Kenan abin da ake nufi, yau da za a kaddara ka ce la ilaha illallah sai ka mutu lokacin asuba bai yi ba, baka samu dama ba, to wannan ka shiga aljanna. Amma ko ka ƙi kullum kai kalmar shahada kake ta yi, kake ta yi, in dai ka ƙi sallah wallahi ba ka shiga aljanna. Da fata Allah ya sa mu dace. Kenan da a fahimci cewa to bari in koma ta kalmar shahada in ƙi in sallah, baki ma anta la ilaha illallah, la ba wala ba ka shiga aljanna sai ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi abin da Allah ya dora maka. Allah ya sa mu dace. Bayanin ilimi ma da ya ce ilimi abu ne mai faɗi jama'a, duk da yake ɓangare biyu ne, da ko ɓangaren duniya da rayuwarmu, da ko ɓangaren kuma lahira da addini. Kun ga wannan abu mai faɗi, duk da yake muna fahimta a magana shi cewa yalla addini ake nufi, tunda zan ci addini muka yi kuma mu addinin muka dan sani, bai hana kuma a yi ishara kan ilimin duniya. Idan ce ilimin duniya shine ilimin sana'a, ilimin kere-kere, ilimin sanin duniya. Wannan musulmi bai wadatuwa daga gare shi. Musulmi yana ƙoƙarin sanin duniya shi. Kun ga wanda taron da muka yi, duk abin da ka kalla wanda idon kake gani da wanda bai gani ma duk ilimi ne. Kaga wannan sautin da muke magana ana ɗaga mana ilimi ne, wannan fanka da ke yawa iska ilimi ne, wannan masallacin sai da an kasa ilimi, aka lissahi, aka buga, aka ɗora, sannan aka gina shi. Ko mi ka gani na ilimi ne, wannan hasken, wannan ko mi ilimi ne, har aka yi ga ilimi na ƙarfi a zanke har maka misil daga wani ta zo, duk ilimi ne. Kuma mutum musulmi bai wadatuwa ga sanin ilimi na duniya kamar yadda, amma akan gaba shine ilimin addini gare shi. Wanda ya ilimin duniya ba zai zargi mai ilimin addini ba idan bai da na duniyar. Wanda ke da ilimin addini zai iya zargin wanda ke da ilimin duniya idan bai da na addini. Amma mai ilimin addini kuma kadai bai zargin mai ilimin duniya in ya gama da na addini, ba zargin juna. Saboda kun san wani ya tardo ana karatu addini irin wannan zaman, yake ce musulmi ku ne kuke jira, kuna nan kuna cewa Bukhari ya ce ko waye ya ce, wani ya mutu, Imam Malik ya ce, mai risala ya ce, can ana ta karatun duniya har an cimma wata, har an shiga wata wajen karatun duniya. Sha so zarge mu cewa waje mu koyi Karatun duniya ba an mu shiga wata. Muna nan ta koyon sallah da azumi da Bukhari da Risala da Imam Malik. Kaga wannan kuskure ne yayi. To amsa, shi wancan bai ilimin na duniya har ya shiga wata. Idan an kaddara hakan, watan ba halitta ba ce, shi wanda halitta ne, makhluki ne, ya cimma makhluki, me amma waki ciki? To wanda ke karatun risala ya koyi sallah ya yi qur'ani hadisi, ina yake so ce shi Ubangiji yake so ya sadu da shi. Kaga shi ne babban lamari. To wannan ba a zargin shi dan ya ki karatun, dan ya karatun duniya in ya gama dan addini. Abinda ba a so ya zama mu mun zub da na duniyar ko kuma mutum ya yi wasa da na addini. Duka ake gamawa domin a cimma duniyar, a samu rayuwa mai sauƙi, sannan kuma a mutu gobe a shiga aljanna. Wannan shine burin musulmi. Ya kamata a kowane ɓangare mu sa himma, mu sa ƙwazo. A rayuwar mu ta yau musulmi sun gama gane mahimmancin ilimin duniya, an gane, sai dai wani nau'i na kasala, amma babu buƙatar a zo ana wa'azi, ana gargaɗi ko ana bugun mutane ku sa 'ya'yanku boko. Wannan an wuce, wannan an wuce. Babu wani wanda zai cewa bai san falalar boko ba yanzu, ana ta yi, ko ba ka ba? Amma ya rage mana yanzu ba mu gano mahimmancin ilimin addini, ko mun gano amma ba mu yi. Galibi ilimin addini sai a ce kamar giman barron ga dukanta, a ce bai wuce makaranta biyar ne ke da koyo, alhali mutum sun yi 500 ciki. Kaga kenan ko mutum ɗari ɗari, kaga 500, kaga ta kaɗan. Ya kamata a ce makaranta duk yanda ke da kwai shago a kwana, to a ce akwai makaranta addini ta koyon sallah da koyon azumi da koyon sauran ibadu da sauransu, a san haƙoƙi na juna da baki ɗaya lamarin addini. Kenan har yanzu da kwai saura ɓangaren ilimin addini. Duniya kan alhamdulillah mutane sun sani, ana ta yi. Allah ya sa mu dace. Bayanin da Malam Bukhari ya yi, Allah ya saka mishi alkhairi, ya taɓo bayani mai kyau na mu'amala da zamantakewa da kyauta wa juna da iyalai da jama'a. Haka zalika sai zama kuma an ce ɗan ishara kan lamarin ilimi. Akwai hadisi wanda yake ya tattaro bayanin mu'amala da zamantakewa tsakanin juna da kyauta ma juna da kuma bayanin ilimi. Sai na gaya da kyau in fara da shi ya zama a matsayin mabuɗi gare mu baki ɗaya. Hadisin na sahihi Muslim ne wanda Abu Huraira ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah, wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ci gaba da cewa: wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allah lahu bihi tariqan ila al-janna, wa ma ijtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa haffatuhum al-mala'ikatu wa dhakarahum Allah fi man 'indahu wa man batta'a bihi 'amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Wannan hadisi na Sahih Muslim ya tattaro babbar ka'ida ta mu'amala tsakaninmu da juna, ya yi ishara ga bayanin falalar ilimi da kuma irin wannan zaman da muke cikin muhimmancin shi, wanda na ga taso ya ishara shi ma ga wannan kin. Sannan kuma ya hana mu dogara da asali, ni asali na dan kaza ko dan wani, wannan ma hadisi duka ya wannan jawabin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: man nafasa an mu'minin qurbatan min kurabi dunya, duk wanda ya yaye ma wani mumini wata damuwa daga cikin damuwoyi na duniya, ko wace iri ce damuwa, dan uwanka na damuwa da wata matsala, sawa'an ka da ɓangaren ilimi ne, ɓangaren addini ne, ɓangaren abinci ne, ɓangaren dukiya ne, damuwa ta gigare ka ji ka taimaka maka yaye mishi ita, to kai kuma Allah zai yaye ma damuwa ta duniya da lahira. Akwai riba ko babu riba? Sa'an nan duk wanda ya je ya sauƙaƙe ma wani wanda ke cikin wahala da ƙunci, shi kuma Allah zai sauƙaƙe mishi baki ɗaya a duniyar da lahira. Sa'annan kuma manzala ke cewa sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya suturta mumini, Allah zai suturta shi duniya da lahira. Wa bai son sutura ta Allah duniya da lahira? Wallahi Allah bai suturta ka ba ka ita da cikin gida.
Kuna ganin muna cewa Allah ya ce, annabi ya ce, da Allah ya fallasa mu wataƙila da ba ku isa sauraron mu, wataƙila mutum na da na koye ba ku sani. To sutura Allah ce ta ce sa kuna ganin mu wasu waliyai ne. To mun gode Allah da sutura shi. Kuma an kace ba ku san suturcin Allah, in Allah ya fallasa ka har cikin gidanka da tona maka asiri. To wannan dubara ce, ka san sutura Allah. To muminin da ke suturce suturta shi, ba burgiya wani ka ga wani wallan mumini da za huɗu kana dariya kana murmushi, wallahi matsala ce gare ka. Sa'annan kuma manzo Allah ke cewa kai a ka'ida Allah yana cikin taimakon mumini, matuƙar kana nan kana taimakon ɗan uwanka mumini, kana taimakon mumini Allah na taimakon ka, kana taimakon mumini Allah na taimakon ka. Kun ga wannan bayanan bayani ne na wanda a manzo Allah ke koya mana sallallahu alaihi wasallama, mutum ya ribanci mu'amala, ka zama kai kasuwancinka da Allah kake yi, ni ma kake, ni za ka yi Allah shama, ni za ka yi Allah shama. To ina mumini dan uwanka Allah shama, shikenan. Kaka jira ya gode ma, kaka jira ya saka ma, ina ya wuce to sai Allah shi maka. A cikin hadisin dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya biyo ta hanya ta neman ilimi, neman sanin addini shi, sanin ibadar shi, ijojin malam can ƙetare, malam Adnan, malam Ismail bin Adam, malam waye da ke nan markaz ko da ke wani ƙauye, in je in karanci addini na, in koyi al-usul thalatha, in koyi risala, in koyi addini, sallah kani ban gane ba cikin sallah ko abu ɗai da ban gane mishi ba, Allah bayyana mini. Kai yi wannan ƙoƙarin, ko kuma waya ce ta buga kana tambaya, to wannan saboda wannan yunkurin da kai kuma sai Allah ya sauƙaƙe maka hanya har zuwa aljanna. Mumini ne yake so duka rayuwar shi baki ɗaya ba aljanna. Duk kuɗi ka tara za ka mutu ka bari, to aljanna ce muke nema. To kuma kuɗin ba idan Allah ya sare ma aljanna dan saboda neman ilimi, kana ganin zai hana maka duniya? Duniya duka game da aljanna nawa take? Maza Allah ce maratayin bulala kai aljanna. Duk mun san bulala, mun ga mutane saman doki da raƙumi da ƴan bulala. To wani za ka aje bulala ka aljanna ka rataya ta ko ka aje ta aljanna kadai ya fi duk duniya da abin da ke cikinta. Idan Allah ya sauƙaƙe maka aljanna saboda neman ilimi, kana ganin zai hana ma duniyar? Duniyar me yake so da duniya? Ba ka ci ka sha ba. To Allah bai hana ma ci ka sha ko tara da kai duk abin ka tara da kai wa ci da hada ka sha. Don da tara da wanda bai da komi ƙarshen suke hakkare sai ya ci ya sha, balle da adam wani ɗaya ne ka ci ka sha shi ma ce sha, ka kwanta ka tashi wata kwanta tashi kowa shi mutu kuma baki ɗaya shikenan. A kai ka ci mai tsada, ka ci mai tsada, in ka kwanta ka mutu za a yanka ka a ci ne ba riba, asara ce, ka gina jiki tsuwa ta canyi shikenan. Sai kasala, kana ci kana koshi kana kasala, kana rahawa shi, kana kasa yin sallah, kana kasa. To shi kuma wanda da ke kullum cikin kilisa yake ci dan kaɗan jikin shekari, dama jikin mutum rai da gangan jiki ne. In rai koshi ka cika ciki sai ka yi nauyi, ka ta bin laka, ka san da laka an ka yi Allah ya hura mana rai. In kana koshi laka nauyi ta kai, kullum kasala da sakarci da wata kake so. Amma in kana haƙuri da ci kaɗan da ruwa na azumi ma, to sai ranka shi ƙarfi, sai kan kirin jaye jiki. Kullum abin da ranka ke so ayyukan ƙwarai, karatu, addini, sallah da azumi da sauransu, da kullum kana fatan haɗuwa da Allah da aljanna. To wannan hadisi manzo Allah ke cewa duk wanda bi tafarkin neman ilimi Allah zai sauƙaƙe mishi saboda wannan neman ilimin aljanna. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wanda duk muna ciki sai mu gode ma Allah, duk lokacin da aka samu wasu jama'a sun haɗu a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, duniyar ma gaba ɗaya ta Allah ce, amma ta musamman ɗakunan Allah ina ne? Masallatai. Wa annal masajida ɗakuna, ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. Duk in aka samu jama'a sun taru a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, yatluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna koyon fassarar shi, gyaran shi, ilimin shi, mudarasa. Sa'annan kuma ni sai manzo Allah ake cewa illa nazalat alaihim sakina, sai ka samu natsuwa ta sauko musu. Kaji mutum ya tsaye ya rungume hannuwa, ba dan kora, ba dan banga, ba police, amma zamanin kin saurari. Inda wasan maciji muke ko kokowa ko bugan ganga ko wani kilisa, da sai kaga yan kora, a kora da bulala kuma sai a matsikke, kuma a kora a matsikke, ko ba ka ke ba? Da kura da kwaramniya duka ba akwai ba, amma na fa ba wani kwaramniya, sai dai ka ji an gaji da sakina ba wani kada cewa an gaje nan ba wurin shi ba ne, wata ran shedan ne ke samu shi, inda wurin jihadi ne sai a ce shedan, amma a nan afwan daga Allah ne, a nan shedan. To Sai sakina ta sabko mana shi ta nutsuwa kenan. Sannan kuma rahama ta lulluɓe mu, Allah ya rufe mu da rahama. Kaji cikin rahama, cikin natsuwa, cikin sukuni kake da ruhi na Allah, na iman daga Allah. Sannan kuma mala'iku su kewaye mu, tare da mala'iku sun kewaye mu, irin guma-guma aljannan da sai su watsi, babu dan duma, balle sasahobi, balle malam Alaji malam ko malam Alaji yake duka babu. Mala'iku ke irin manyan ke wajen, ba shi kenan ba, babban lamari. Wa zakarahumullahu fi man indahu, can Allah ya ambace ka, kana nan kana zamne don sauran ilimi cikin masallaci, Allah na ambatonka ware dan wane, mun rage ma kuma na girma da kima. Allah na canza ambatonka a cikin mala'iku, munan cikin wa mun muke ko ta a cikin al-mala'ul a'la, Allah na kiranka yana ambatonka. Kaga wannan ai makami ne gare ki. To irin wannan lamuran su ne ake nema su daga mumini, su ƙara mai kima da muhimmanci. Shi sa manzo Allah ya rihi da cewa wa man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasab. Duk wanda aikin shi ya bata mai lokaci, in ba bata lokaci bai halba ka ba, kai sauri ka je ga matsayi maɗaukaki, to wai kai dan wani shi kai wani bai daga ka, bai daga ka. Ni ka kan nan wace ne, ni ka dan shi kan wani ko wallahi bai. Idan duk duniya babu dangantakar da ta kai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da kai, to manzon Allah ce ma baffar shi, ƴar uwar Safiya, ƴar uwar baban shi, ke wance baffar shi kenan, ke ma'aifiyar shi kawai inna shi, ki tambaye a duniya abin da ni an nawa in baki, lahira ban miki amfani komi, ke dan kina ƙaunar babana ban ƙara miki da komi. Ka san ko duk ƙarshen zamantakewa da zumunci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kan kat diyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, diyar manzon Allah Fatima, manzo Allah ce ki tsaya ki shi nan duniya tambaye abin da amma in baki, amma lahira gobe ha ban miki aikin komi. In ce ana shirin shari'a, in ce ku jira, ku jira, ku jira, ina diyata, ai na haka ake duniya nan ko annabi jawo ta, wallahi ba ai, ba ai. Tun daga manzo Allah ce yawma yafirru al-mar'u min
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
aiwa na'am kullu jazakallahu khairan. Allah ya ce a lahira wannan wuni yawma yafirru al-mar'u min akhihi, rannan mutum zai gan dan uwan shi sai ruga. A'a, ruga bai ba shi kenan ba, da ma'aifiyar shi, mamar shi da yaranta gurin zai, baban shi ya ruga, ba shi kenan ba. Duk jidalin da muke na neman arziki da yawo da waye, in mun ƙare na zan koma gidajen mu ko mai mata wajen matan shi, mai mahaifiya wajen mahaifiyar shi, wa sahibatihi wa bani. In ya ga matar shi nan sai koma kaiwa can ƙarshen taron haka waje, ba san tsaya waje ɗaya da ɗiyan shi gudu zai bar su. Kai Allah ya ce li kulli imri'in minhum, kowane mutum daga cikin su duka yawma idin aran nan sha'anin yughni, da kai sha'anin da ya shagaltar da shi yau da bai su lamarin kowa bai su. Kar ka zo a tsaya kusan dan uwanka ana mai shari'a a ce kai zo larabta ka dan ɗebo cikin taka a bashi, sai ka sake wuri can don ma gane ka a ce ayi wannan ba wannan gyara. Kaga da Allah ya ce hakan, wannan ga Allah karanta ta ko ba ce banda annabi ba, ba ce. To saboda haka kowa ya kama kanshi ya gyara tun yanzu, tun za a ake samtawa sai an dawo ba. Ka gyara kayan ka tun yanzu, kar kai kwance kai an baka wani lazimi ko wani wuridi, akwai wanda zai zo lahira saka cikin aljihu ya tulla ka, wallahi babu sabo galfaran da babu lahira. Annabawa ma a ran nan manzo Allah cewa mu suke cewa ha nafsi nafsi, kowane annabi cewa ke ta kaina nake. Manzo Allah yana cewa ummati, amma bai cewa ummi ko ibnati, a'a al'umma ko shi ayi saukin musu hisabi su shiga aljanna a farko masu shiga har yan mutum su je su shiga, lamarin na al'umma ne. Kenan kar kai kwance kai dan wani jikan wani, wannan ba shi yadda abin da ke hidda ka aikin ka. Allah ya mana misali a cikin alƙur'ani da yawa, mun ga annabawa da ɗiyansu sun fanɗare, mun ga annabawan su annabawan da matansu sun fanɗare, bai amfani su da komai ba. Har Allah ya mana misalin annabi da baban shi ba su tare ba, baban ya ƙi bin Allah wuta yi, dan ya bi Allah, annabi Allah ne, shikenan. Duk matsayi ko da ke annabi Allah ko akwai shewantakar take annabi Allah, ya bi annabi Allah war baban shi ya wuce, Kai wani shehu ba ku haɗa gari ɗaya da shi ba ko ƙasa, dan ya zo da wani farfi na wuri ko lazimi, gobe ya sulala da kai ɗauke ka saka ne kai. Wallahi kai wata ta jaka ko duniyar ga an bugi mutum an yaudare shi, kaji an ce ya zo cin kasuwa an ƙwace mai kuɗi, wawa ne, son banza gare. Kawo jikka 10 amma jikka 20, kawo jikka 5, ka je gidan ka iske jikka 50 cikin akwati. To wawa sai a cuce shi, mai waye ya sani ya za a yi kai shi ya yi aiki ya zama shehu, kai ka zanna ka yi kwance ya kai ka aljanna. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da addini wannan, ya yi jihadi ko ba gaba, ya yi bulaguro dogo, ya yi hijira da taguwa, ya yi kwana nawa tahe, takalman shi an ka buge mai haure, goshin shi aka fashe, ya yi zama da yunwa, ya yi wanda aikin duka, ya tsira, ya daga Allah daga shi matsayi. Kai da aka kama abun sai zan kwanta a yau da kai Shehu Sanusi ko Shehu Jabiru, shi zai tattara mu lahira ya kwana da mu san aljanna, kwana da shi da mu haka da mu. To kaga kenan in kai da aka yaudare ka can babu dawowa baya. Nan a yaudare ka an shi ma kuɗi, kai na dama ka gyara, da an je can Allah ta ƙarshe ce babu nadama, tun yanzu ka gyara. To zancen ilimi muke zama, ilimi na addini shine buri mu ɗayan adam, wanda wannan hadisin tattaro mana dukkan komi, bayanin zamantakewar da bayanin ilimin da sauransu. To amma mu ɗayan adam, tunda an yi jawa, an yi bayanin cewa ko ishara cewa ilimin duniya an fahimta an gane, to dukkan ɗan adam ya gada ilimi wajen wa kakan shi, dukkan bani adam ne. To annabi Adam malami ne, bal ma Allah ya sa mala'iku suka gaida shi, aka fara mai aka gaida shi saboda ni, saboda ilimi da Allah ya bambanta shi da wani ilimin da su mala'ikun ba sani. Allah ya ce wa qala rabbuka.
وإذ قال ربك للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر.
Inni ja'ilun fi ardi.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
وعلم.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
قال سبحانك.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
إنك قال يا آدم.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
جزاك الله خيرا. بسم الله. الحمد لله. Amince da kawai babban limamin Malam Harun ba mu gaida shi ba, Allah ya saka alkhairi. Ƴan uwa musulmi, kun ji Qur'ani ko daɗi, Allah ya saka alkhairi. Na ji kunya amshi dan sa ya zo sai kuma wani abu. Jama'a, idan muna so Malam Harun ya tara zarumtar shi da daga hancin shi sama, mu muke yi sai mu ce mai kai jikan wani ne, kakanka kaza yayi, kakanka ya yi faɗa da zaki gaba da gaba, mu tara mu tarihin kakannin shi sai jin kuzari ko ba ko jama'a. A in muna son wani ya yi kyauta ko ƴan ƙira, ba ni ba, ƴan maƙera, maƙira ko maƙera, Masu roƙo suna son malam Jabir shi kyauta, sai a ce kai babanka mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza, mai ciyar da kaza da kaza ko? To mu ma Allah subhanahu wa ta'ala yana so zaburar da mu ga ilimi ga baki ɗaya ma kowane ilimin ma. Sai Allah tuna mana tarihin kakanmu annabi Adam. Da Allah ke ba mu tarihin kakanmu saboda kawai don mu karanta mu cika dare. A'a, ka ɗauki izina ka samu kuzari ka zabura mana. Allah ce wai qala rabbuka, ka tuna yayin da Ubangijinka ya ce ma mala'iku, ni Allah ya ce zan sanya wasu masu maiwa a doron ƙasa. Kenan an wasu wuce, an samu matsala ta Allah ya shaye su, an wuce wurin. Allah ce zan sake musu su gudanar da lamarin duniya, su yi noma, su yi kiwo, su yi jagoranci, su yi kasuwanci, su yi sallah, su yi waye. Mala'iku sun sa tarihi an taɓa yin wasu sun kai ta'addanci, suka ci haba Allah, kana ƙara maido waɗanda suke yin ɓanna da zuba jini a ƙasa. Allah ce ku ƙyale ni, na san abin da ba ku sani, na san abin da ku ba ku sani. Sai ce kun ku tsaya ku ji, ai ga wanda ran sawa zurri shi ne, ku kuna zamanin ko mala'iku suna nan. Allah ce ku gaya mun sunan wannan da wannan da wannan da wannan. Mala'iku suka ce a'a, ba mu sani ba sai abin da ka koya mana, ba mu da wani ilimi baya wanda ka koya mana, kuma ka san ba ka koya mana shi ba. Sai Allah ce to kai annabi Adam gaya musu, babanmu akan mu annabi Adam ya ɗaya kai ya ce wannan salula ce, wannan fiyata ne, wannan mikro ne, wannan tafi ne, bai biya musu. A Allah ce kaga nace muku ba na san cewa duk na san komai ba. Kenan a ilimin Allah da ko abin da su ba sani ba, kenan akwai zurriyar shi, cikin zurriyar shi za a samu annabawa da manzanni da salihai da mutanen kirki na gari masu taimako, masu yada bin da'awa. Saboda haka a lokacin Allah ce ku da annabi Adam, ku da shi, ku duba saboda ni, saboda ya ci jarabawa cikin mala'iku ba, kakan da ci jarabawa. Kai dan adam ka tsaya baya yanzu, wallahi kowane ilimi ya kamata ka siffanta da shi. Kuma idan mun gama ƙarfi mu musulmi da ƙarfi, kai kayan ilimin gini, wannan ilimin harkar wuta, wannan ilimin kaza, amma dukkan nan da kai wani ilimi na addini wanda kowa sai ya san shi. Je kai ilimin gini, je kai ilimin ƙere-ƙere, je kai ilimin harkar wutar, je kai, amma akwai koyon sallarka da azumin ka, ba cewa ka ba ka zama mai fatawa, ka zama kamar Malam Harun, a'a, dole ka san ya zaka ke sallah. Dole, ba wai ka je kana dukawa ba, ka ga ana yi kai ma kana yi. Dole ka san, ba aure ba za ka yi, ka san da ake auren, ka san da ake zama auren, ka san da ake sake auren. To ka ga kuma auren za ka yi, ya kamata a ce kowa ya sani. Ai ba za ka yi tutsa mutum allura ba, kai ba ka san da ake allura ba, ya sani kama kaza kai dai. To haka za ka sallah, ba za ka zo gaida ka Allah ibada ba, ba ka san ya za ka yi ba, ba ta yi ba. To kenan mu ɗiyan adam ne, mun gadi ilimi ga kakanmu, Allah ya tarihanta mana, ya kamata mu tashi kowa ne mai ilimi, in ma ilimin duniya don rayuwarmu, in ma ilimin addini don ibadar da kake da addini kake. Wallahi duk wanda ke bauta Allah cikin jahilci ya kusa yayi ibada ba fa'ida, ba ta karɓu ba, ba ta karɓu ba. Abu na biyu, mu mabiya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, addinin mu na musulunci, umarni na farko a cikin dukkan shari'a, duk wahayin da aka ma annabin mu, ba alqur'ani ba, umarni na farko mu yanka ce mu yi, aya ta farko mu yanka ce mu yi, ba ka sani ba, wahayin farko mu yi Ikra, ai kun san ikra, karanta, bismillah.
اقرأ. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم.
Jazakallahu khair. Wannan ayoyin da muka ji, kusan aya 5 na farkon suratul alaq, Qur'anin mu duka da ke ciki, wanda Qur'anin muke karantawa mai sura 114 nan, dukan shi wannan ayoyin cikin aya 6,200 da wani abu su ne ayoyin farko a cikin Qur'ani. Iqra ne, iqra, karanta. Kenan mu al'umma ce ta karatu, mu ba al'ummar sallah ba ce farko, karatu sannan sallah. Al'ummar karatu ce mu, komi na addinin mu karatu ne, komi.
Babu abin da ba a koya mana ba, babu. Shi yasa sahabbai suke bayyana ma'anoni cewa annabinmu ya koya mana sallah, azumi, zakka, kasuwanci, mu'amala, zamantakewa, biyayya ga iyaye, komi, saye, sayarwa, aure, saki, duk an koya mana. Ba wani bai huda ce masa sahabi kai ba ku ne iya mutanen ilimi ba, annabin ku ya koya muku komi. Yace ƙwarai ku, ya ce har tsarki abin da zaka yi a bayi dush ce an koya muku. Sahabi ce ƙwarai ku, an koya mishi har tsarki. Annabi ya mana ilimi ciki, in za ka shiga dush ka karatu da yake da kawo karatun dush kadai. Wallahi musulunci karatu ilimi. A nan kuma akwai addinin kiristanci, ko kuma a ce wasa kiristanci, karatu ne cikin kiristanci. Ka tara kirista ta to kai gashi ga hili da dababal da matsa ga hili, za ta shiga coci, ta mace bibil ga hannun ka tambaye ta karatu, wallahi an ta sani ni ake yi a coci yanzu, da wace kawai ake shiga, ni ake cewa yan shiga, ni da in to fasto nan yake cewa wallahi bai sani. To mu dush dush, Allah ya tsare mu, dush Allah ya ba mu lafiya. Kada in za ka shiga, an ka ce in ka zuwa ka shiga ka ce bismillah, ka sa kawa hagu, in ka shiga ka kalli gabas, ka ba gabas baya, ka kalli dabara dabara, sannan ka tsugunna, ka je ka sa hannunka dama ka katse da shi. In ka raba ka sa ko takarda ka sa ni ka sa kasa da uku uku ko biyar ko bakwai. Sa'annan kuma ni wurin hitowa an ka ce kuma in za ka yi bauli ka kama da hannun dama, in za ka yi to da kawar dama, ka ce gufranaka. Karatu ne na dushi. A kawo kirista ya dushi ne kaɗai ya kawo ya ba mu karatun coci coci. A karatun coci dukkan shi bai kai karatun dushi na musulunci ba, saboda ba shari'ar Annabi Isa ba ce. Ba suka shari'ar Annabi Isa muke ba, muna suka wasan kiristancin na ta ɗaura yanzu. Dan ana abin da ake so ne fa, yanda ake so ake yi. An kawai ya ji zaman banza ne, tashi zai wanka ya sa mai tatai da gajeren buje a shiga coci a tawaka. Ba sai an kwaɓa duk kun ji ta. Muna yara ma da mun zankin da duka. To saboda haka addinin iqra, abu na farko da Allah wannan manzo Allah, kullum manzo Allah sallallahu alaihi a lokacin da yake a Makka, Qurayshawa suna shirka, suna kafirci, suna banna, yadda duk wannan bai burge shi ba, sai ya keɓance ya can ya haye dutse. Dutsen shanan kogo, yana ce mai kogon Hira. Kogon Hira na yake zaunawa shi don ga shiga ga masu cin riba, ya ga waye, ya ga tsalaci, zama shi nan shari'a ke so. Amma Allah bai ce mai tashi kai sallah ba lokacin da Allah akwai mala'ika ya ce iqra, ikaratu. A'a, shi wala bai karatu zai rubutu kuma ya karatu. Saboda mu al'umma shi mu zama mu abin da aka gaba da komai na mu karatu. Kan wani zai ruɗe ka cewa ga wuri da lazimi karatu ne, gaban karatu ban sallah lazimi ko wurin ban karatu, cikin karatu da kai wuri da kai lazimi da kai komai. Ikaratu, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ikaratu da sunan Ubangijinka da ya halitta. Khalaqa al-insana min alaq. Ya kaga tun daga nan fa kai yanzu an baka asalin halittar ɗan adam, ba daga biri ba ne. Makaratan banza, makaratan yahi. Allah tun farko Allah ya mana iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Iqratu da sunan Ubangijinka da ya halitta. Khalaqa al-insana min alaqa. Ya halicci mutum daga ni daga alaq, gudan ni gudan jini, ko kenan ba daga biri ba ne. Kai yanzu da asalin ka daga biri ne, daga gagan biri ne asalin ka. Wallahi mu daga mutum, daga annabi adam muke. Amma kaga daron da tuwa na annan masu da fikar daron kenan suka kan su bire ne, amma mu mutane ne. Kai dan adam wallahi da yare na kashi, dan adam ya na kashi. Kaga shi sakatun duniya in ba addini cikin shi a samu matsala. In kuma ta goyi mishi daga zatun duniya ilimin duniya sai daga gangara koma asali dabba kenan. Yanzu mu dabba, mu mutane ko muna karatu muna mai da kan baya, amma zakara da ke karatu da akwai da ke karatu bai zo ya ce asalin shi wani abu ne. Yanzu ka tambaye mai fikira ta daron sun akuya tun nan da shekara 110,000, kakarta ta 110,000 mu ce akuya ce. Kaza kakarta ta 110,000 kaza ce. Saniya kakarta tun can da ka saniya ce. Amma kai kakanka na can da ce duk ne, duk ne. Kaga yawa ya saboda sai ka tuka na zan za maka ce, amma kai da wuri ne kenan, kai kana canza kana rusa. To nan gaba nan da shiga dubu gaba ni da karama ko na ce ta bar aiki an tsaya shi kenan. To kai ne mu asalin mu annabi adam. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min aya dai ta baka ilimin asalin halittarka.
Shi kuma sai da ya kai a wani mataki na 10 wani abu, ya koma baya cewa asalin shi daga biri ne. Kaga in ba addini sai ilimi dan jahilci. Saboda haka Allah ce kuma a iqra, iqra, karanta. Ai wa rabbukal alam sai magana ne ko wa rabbukal akram. Yanzu nan gurin malamai suka ce iqra na farko ya bayin shi bismi rabbikal ladhi khalaq. Aha, sai zo in karatu bismillah alhamdulillah in karanta addini. Na biyu ha iqra wa rabbukal akram, dan ubangijin ka mai karamci ne. Kayan na biyu iqra, karanta ni. Suka ce hazful ma'mul yadullu ala shumul wal umum. Ni da karantawa iqra ni to je karanta komai mai amfani, je duk abu mai amfani karanta shi. Ilimin noma, ilimin kiwo, ilimin kere-kere, ilimin duk karanta, ko siyasa mai kyau karanta. Iqra an sakan mashi buɗe, iqra karanta. Wa rabbukal akram, ubangijin ka mai mafi karamci ne, a cikin karamcin shi kai ilimi zai buɗe maka yalwar shi, zai buɗe taskokin shi, in ka karatu za ka samu wannan. To da mu addini mu ya fara da iqra, karanta. Kun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ta bayyana mana falalolin karatun da muhimmancin shi sai da yawa. Daga ciki abin da muka ji kenan na muhimmancin ilimi. Ilimi jama'a bai da ba wanda ya sai zanna ya bayyana ma shi baki ɗaya, tunda ilimi yawa gare teku ne mara ƙarshe. Sai dai mu dan ƙara zaburar da juna, mu yi tsoron Allah. Kasance ka mai tsaron shago, kasance ka malami a makaranta, ka koma martaba. Wallahi karatu suke, wallahi suna karatu. Kun sani, ko na san kun sani. Ai malami ya ɗauko ya ka gidan shi, duk kun san lokacin da ake wannan, ya buɗe littafi yana koya mishi. To kai ni uzurin ka wanda ke jagorancin ka da duk yankin ya karatu, kai ka tsaya baya. Ga mai haƙoƙi da ya shiga gaba aljanna, kai ka tsaya baya kana ta wani tashi ka karatu. A shagonka i karatu, a wurin kayan miyanka i karatu. Mun ga masu shagunan da a shagonsu a kantinansu sun ka harrace Qur'ani. Mun ga ɗan taksi mai mota mai tuƙin mota cikin gari ya ɗauki wannan kashin, ya ɗauki wannan, ya harrace Qur'ani. To kai da ke garma bakin shago, ni uzurinka? Kai da ke makiyayi, ba abin da gare ka sai korar dabbobi, kai kana ta ci da su, kana hallaka kanka. Hannunka da damuwarka ka ba su wara sahi, ka kora su ci haki, kai ba karatu. Ai sai ku zama kusan kusa da kusa in ba kai karatun ba ko su hika. Dan in mutum bai karatu ba, dabba tana hishi. Ita ba Allah ce, ita ba Allah ce, ita ba tana sallarta, tana azumin ta, tana komi, tana yi, tana ibada, kuma tasbihi tana yi, duk abin da Allah ce yi tana yi inda dabba ce. Amma kai kuma ka ji karatu, bai dace ba. Kenan ba mu da uzuri mu tashi mu yi karatu. Dukkan mu mun gadi karatu tun da kakan mu. Sannan mu al'umma wani Annabi Muhammad mun gadi karatu a cikin addinin mu. Kuma Barro ko yankin Barmanga yana cikin wani yanayi wanda a tarihi ba mu taɓa jin lokacin da an kai mai kamar shi ba wajen haske da ilimi da addini. Duk inda ka yi kai gabas ko yamma sai ka cimma malami ya kantar da kai, babu uzuri yanzu, babu ko ina. In kai nan inda kiro nan ka akaddana nan ina na ko ina nan iggu, babu inda ba malami. Nan cikin garin bar malami ne ke da ga suna na ku na gida na gado wanda ba ku jin nauyi zai tambaye shi ko ni tambaye shi. Ga baki matasa, babu nauyin kun ba ka sala kun ko ni ne tambaye shi, ba biya ba kai ba, kyauta ne. Nan ma da fatawa nan na fatawa nan ba ta shanun ka sun bace ba. Ilimi ta tambaye da sallah, ita ka tambaye da azumi ake ba da fili kyauta ne, gratuit. An buɗe zama tambaya da zuwa kyauta ce. Kowa je gobe tambaye hukunci addini shi, sallah da ibadar azumi shi duka a wannan sakari a rigar lafi ishara ce zo. Eh, kusan mu ma ba a dogon ilimi gare ba kan mu tsawaita ilimin ya ce mu gane kan shi ba mu tara shi ba. Za mu bar malamai su muku jawabi. Akwai uwayen mu suna nan, Sheikh Usman Yaqub da shi ma Zakariya, dukkan sauran uwa. Wannan dan tsokaci ma muka yi albarkacin zaman mu nan, taron mu nan ga a ce wani abu. Allah ilmantar da ilimi amfani. Mu ci gaba Allah, mu ci gaba da roƙon Allah ba mu ilimi amfani. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ke mai wahayi, Allah ya ce wala ta'jal bil qur'ani ta ƙarshe.
ولا تعجل بالقرآن من قبل ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه.
Min qabli an an yuqda ilayka wahyu. Ya zai
وقل رب زدني علما.
Kun ji mu addini wajen mu oga wani ne a mutane? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce ka bi a hankali kana a gama maka Allah ke mishi wahayi ba.
To ka bi hankali ka na ga maka wahayi ka bar gaugawa. Allah ya ce abinda zaka ce wa qur rabbi zidni ilma. Manzo Allah ka ce, Allah ce ka ce Allah ƙara mun ilimi, ka ce Allah ƙara mun ilimi. Amma annabi ba wanda Allah ke mishi wahayi. To mu da ke karatu wajen malama da malama da malama ne, mu muka fi ma mun fi son mu ta addu'a Allah ya ƙara mana ilimi, Allah ya fahimtar da mu. Shi sa daga cikin addu'an malaman mu da muka ji suna yawan yi, Allahumma ya muallim Adama allimni wa ya mufahhim Sulaiman fahimni. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a kamar da Allah umarce shi cewa Allah ƙara mu ilimi, Allahumma allimna ma yanfa'una wa wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma 'allimni ma yanfa'uni wa anfa'ni bima 'allamtani wa zidni ilma. Ka tarin Allah ko baka ilimi, amma sai ka tashi kuma kai nema. Kaga ko annabawa suna neman ilimi amma sai sun dan ji gajiya da wahala. Mun ji duka tarihi a cikin Alƙur'ani, Allah ya tarihi Annabi Musa ya je neman ilimi ya gaji ya ji kaza. To duka mu ma mu haƙuri mu nemi ilimi. Ƴaƴanmu kamun kai nazarin bashi abinci, bashi ilimi, abincin ƙwallo, abincin ruhi shine zai amfane shi. Duk wani ilimi, duk wani abincin da ci gaban zane in bai yi ilimi ba ka halaka ka roga shi. Amma ka shi ilimi ko babu abinci insha Allah shi zai neme shi, kuma Allah zai yassare mai lamura baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala kamar mu malamai suka ta addu'a, mu ma muna addu'a Allah ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin dukkan ƙasashen mu da musulmi baki ɗaya. Allah ya rama da fitintunu da tashi hankali da jarabta mummuna, duk Allah ya rama da ita. Muna roƙon Allah ƴan uwanmu wanda ake zalunta da kisa dare da rana, adadi ba ma adadi, yan ce maka 10,000 kiyasi ake da abin to kasuwa daga ta baje ko asibiti ta baje ana gane ko nawa ne. Yan uwanmu da ke Palestine muna roƙon Allah ya kawo musu ɗauki, Allah shi taimake su, Allah shi yaye musu bala'i da fitina da zalunci. Lalle mu duka wallahi ba wasu rauni ne, ba mu da ƙarfi, ba mu da kuɗi, ba mu dubara na kama musu, amma muna da addu'a. Allah ya karɓi addu'an mu, ya tausaya muna, ya tausaya musu, ya ce mu ƴan uwanmu, ya rawa su zalunci. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن والاه واتبع سنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan uwa Malam Ismail ya mana nasiha dangane da neman ilimi. Allah ya saka mashi da alkhairi. Neman ilimi abu ne da sai an daure, sai an yi haƙuri ya gare shi. Mazaje sun sha wuya wajen neman shi, alhamdulillah. Amma abin da ya yi ilimi wuya kuma shi ne aiki da shi. Nawa daga mutane da sun yi ilimi amma kuma sun kasa yin aiki da shi. Zan baka misali guda ya kai mai saurare. Mun karanta cikin ƙananan littattafai na cewa wata faradun, natsuwa farilla ce. Natsuwa cikin sallah farilla ne, ilimi ne. Amma sai a wayi gari wani ya zo wurin sallah sai ya manta da wannan karatu, sai ka iske sallah ba ta kalluwa, sai ta zama irin sallar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man mata ala hadha mata ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sallah ba natsuwa. Manzon Allah ya nuna wani bawan Allah da ya shigo a masallaci ya fara sallah ta cancake dandanan fat fat fat. Manzon Allah ya kira sahabbai ya nuna musu ya ce kun ga wannan, To duk wanda ya mutu akan irin wannan sallai ya mutu ba a bisa addinin Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Wai sallah ma yake yi, to na daga wanda baya mai yin sallah aka ce mashi in ya mutu irin wannan sallar da yake yi bai daina ba ya gyara, to ya mutu ba bisa addinin Muhammadu ba. To mala Allah saka mashi da alkhairi. Ilimi yana buƙata aiki. Idza al-ilmu lam ta'mal bihi kana hujjatan alayka wa lam tu'zar bima anta jahil. Idza kunta qad utita ilman fa innama yusaddiqu al-mar'i ma huwa fa'ilu. Wannan a taƙaice kenan. Maudu'in ne da zan yi bayani akai hadisi guda ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama za mu karanto tare da ku insha Allah. Allah ya mu jagora. Hadisi ne na Abi Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda, wanda Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Maza Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni, ya faɗa, ya yi umarni, ya ce ijtanibu as-sab'al mubiqat, ku yi ƙoƙari ku ƙaurace, ku ainihin kauce masu hallakarwa, zunubai masu hallakarwa guda bakwai. Ijtanibu sab'a al-mubiqat, wasu laifuka ne guda bakwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata su cewa waɗannan laifuka masu hallakarwa ne, dan ka kama jikinka, in kama jikina, mu kama jikinmu. Ba su kaɗai ba ne ba manya-manyan laifuka, amma wannan hadisi ya keɓanto da waɗannan da ambato. Ijtanibu sab'a al-mubiqat. Sai sahabbai suka ce, qalu ya rasulullah ma hunna, ya ma'aikin Allah, wa'annane waɗannan? Ma hunna ya rasulullah, wa'annane, ba mu labarinsu. Saboda duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ambata abin da yake mai haɗarin gaske, to sahabbai za su tambaya don su kiyaye, don kar su haɗa cikin irin waɗannan laifuka masu hallakarwa. Qalu ma hunna ya rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qala ashirku billah. Bala'i na farko, babban zunubi mai hallakarwa na farko da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ambata shine shirka. Shine shirka, ashirku billah. Shi shirka da Allah shine ka ɗauki wani kishiya ka ɗora ka saka ma Allah Tabaraka wa ta'ala, alhali Allah shine ya halicce ka, shine ya halicce ka, amma sai ka masa kishiya. To wannan shine shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shirka da Allah subhanahu wa ta'ala shine zalunci mafi girma a doron ƙasa. Inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka tabbas shi wani irin zalunci ne wanda yake babba. Babu wani zalunci wanda ya kai sama da shirka. Da wanda ke shirka da wanda ke kashe mutane, wane ne mafi zama mai matsala? Mai shirka. Kowane yana da matsala, amma mai yin shirka shi ne kan gaba. A shirku billah. Shi mai yin shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala, musamman babban shirka, to Allah Tabaraka wa ta'ala bai yahe mashi. In dai ba mutum ya tuba ba kafin ya mutu, Allah bai yahe ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In dai ka kuskura kan mutu kana ma Allah kishiya baka tuba ba, to shikenan babu gafar Allah. In aka danna ka cikin wuta, ba yanda za a yi ka huddo. Kowaye ka ga wanda ya ga wanda ya gani shi, ba yanda za a yi wani ya tsamo ka daga cikin wuta alhali ka mutu cikin shirka. Ba wanda zai taimake ka saboda ka mutu cikin shirka, ba wanda zai lalabo ka ya tsamo ka daga wannan wuta. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Duk wanda ya mutu yana shirka, to shikenan haramun ne kwalelan shi shiga aljanna, haramun ne ya shiga aljanna. Makomarsa ita ce wuta, Kuma a mushrikai, a zalimai mushrikai, babu wanda zai tsamo su daga ainihin wuta. Wa ma lizalimina min ansar, ba wanda zai taimake su daga Allah tabaraka wa ta'ala. Dan haka farkon abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata shine shirka, kuma Allah ya hana mu yi shi. Wa abdullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Ku bauta ma Allah, kada ku ainihin hada shi da wani abu. A cikin ibada ne, ko a cikin sunayen Allah ne, ko a cikin sifofin Allah ne, ka kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala shi kaɗai, kada ka haɗa shi da wata kishiya. Ina fata an gane. To wannan shirka ya watsu kala-kala, iri-iri, daban-daban. Za a ambata kamar guda biyu ko uku sai mu wuce saboda lokaci. Yana daga cikin shirka wanda ke cikin wannan al'umma shine mutum ya zo ya sunkuya don girmama wani. Ka sunkuya, ka duka, ka tankwaso ƙasusuwanka tun daga na wuya har na tsarar baya, ba don komi ba, don girmama wani mutum, don wani mutum na da daraja. Allah tabaraka wa ta'ala ya hana. Wa min ayatihi al-layl wan-nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Yana daga cikin ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala dare da yini, al-layl wan-nahar, dare da yini, wash-shamsu wal-qamar, rana da wata. Allah ya ce la tasjudu lish-shamsi, kada ku sunkuya ga rana, wala lil-qamar, wala ga wata. Saboda jahiliya a lokacin nan masu bautan rana ko masu bautan wata, idan rana za ta fitowa a sunkuya a girma wata, in za ta faɗi a sunkuya a girma wata. Akwai masu bautan wuta, a kunna wuta ta kama ba a sunkuya a gaida. Allah ya ce la tasjudu lish-shamsi, kada ku sunkuya ga rana, wala lil qamari, wala ga wata, wala ga komi, ba za ka sunkuya ba don girman wani. Ina fata an gane. Surukinka ne, babanka ne, sarkin garinku ne, wane ne naku ne, in za ka gaida shi ka gaida shi irin yadda addinin musulunci ya karantar. La sujuda wala ruku la ghairillah, babu sujuda babu ruku ga wani da Allah ba Allah ba wajen girma. Allah ya ce wasjudu lillahi allazi khalaqahunna, ku yi sunkuye ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda shi ya halicce su ranan nan da watan nan. Amma sun in shi ne dama kuke bauta ma, amma in ba Allah kuke bauta ma ba to je ki ka sunkuya gaban abin nan yake da suna butun butumi, ka sunkuya gaban suruki, ka sunkuya gaban saraukuwa da sauransu. Yana fata an gane. Wannan mugunyar al'ada ce, mugunyar al'ada ce. Za ka gaida mutum to ka gaida shi in zaune yake kari, in dai ba hannunka abba kai ga nashi ba, dan hannuwan ku su haɗu, to haramun ne ka ainihin sunkuya don girmama shi. Ina fata an gane. Mu'adh bin Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aike shi zuwa Sham, sai ya zo ya gano irin yadda ake girmama manya-manyan mutane. Sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a Madina bayan ya dawo, kawai sai ya sunkuya ya duka ya girmama ya gaida manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai manzon Allah ya tambaya irin tambaya na inkari na musulunci, ma haza, me wannan? Mu'az ya ce ai na gani inda ake girmama manyan mutane in za a gaida su. Sai manzon Allah ya ce ni, ya ce ka kyauta? Ya ce a gaishe ka? A'a. Sai ta ya jawo hankalin shi, ya ce law kuntu amiran abdan an yasjuda li abdin la amartu al mar'ata bi an tasjuda li zawjiha min ajli haqqiha alayha, min ajli haqqihi alayha, min ajli haqqihi alayha. Da zan umarni wani bawa, wani mutum ya yi sujuda ga wani, to da mace ce zance ta yi sujuda ga mijinta saboda girman haƙƙin shi A kanta. Au kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. A sai mu kiyaye. Misali na biyu, mutumin da zai zo ya ainihin ya saka karhuna da layu da wani abubuwa, wani sirkulle wanda yake dogara a kansa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ta'allaqa tamimatan faqad ashrak. Yani kadda mutum ya ɗarma wani karhu, wani zare, wani wane ne, wasu layu, mutum yana dogara da su. Idan mutum zai balaguro ya mance laya sai ya dawo. Ka gani, sai ya manta da Ubangiji yana tare da kai. Ina fata an gane. To wannan dai shirka kenan. Mu kiyaye shirka, mu kiyaye haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala wanda shi kaɗai yake da shi. Misali na uku da zan bayar shine shirka a cikin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am. A shine mu ɗauki ilimin gaibi mu sanya ga wani bawan Allah, mu ce ya san wani, ya san gaibi, ya san ilimin ɓoye. To alhali Allah shi kaɗai yake ɓanta da wannan ilimi. Aisha Allah tabaraka wa ta'ala ya rada ita take cewa man za'ama annahu sallallahu alaihi wa sallama ya'lamu ma fi ghad faqad a'zama 'ala Allah firyatan, li'anna Allah ta'ala yaqul qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Aisha Allah ƙara mata yara ta ce duk wanda ya zaton cewa ya raya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san abin da zai gobe, ma'ana ya san ilimin gaibi, to wannan ya ƙirƙiro wata shirgegiyar ƙarya da ya jingina wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta kun kawo dalili, ta ce saboda Allah yana cewa qul la ya'lamu ma fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, ce babu wanda ya sani daga cikin samai har ƙasa, ba wanda ya san ilimin gaibi sai dai Allah shi kadai. Balantana ka zo wurin wani boka don ka kafirce gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata kahinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo wurin wani boka ko dan duba ko wani malamin cibbo, kamar yadda wani malami da zai mana bayani, irin malaman cibbo yan damfara, sai ka zo wurin su su gaya maka daga ilimin gaibi, su ce to bana za a yi kaza, ko bana za a yi kaza, ko wani shi ne ya maka kaza, ko kuma to kuma sai ka yarda malamin duba ne ko boka ne ko dan bori ne ko mene ne ko mai aro ne, kuma sai ka gasganta abin da ya gaya ma, to shikenan ka kafircewa abin da aka sabka min manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine alqur'ani. Ina fatan muna gane. Don haka mu kiyaye abubuwa na shirka, dole sai mun je makaranta za a iya gane da mu cewa kaza shirka ne, kaza ba shirka ba. Amma idan baka je makaranta ba kana tambaya, sai ka fada cikin shirka alhali baka sani ba, baka sani ba sai ka fada cikin shirka. Don haka abu na farko kenan wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ambata shine shirka. Na biyu ya ce wa sihir, da sihiri. Sihiri shine wanda muke cewa da shi da Hausa asiri, tsahi, asiri, asiri. To asiri iri biyu ne, asiri iri biyu ne. Akwai wanda ake mashi asihir alhaqiqi, akwai sihiri na haƙiƙa, akwai kuma sihir takhyili na khiyal. Shi sihiri na haƙiƙa yana yin tasiri a gangan jiki ko a hankali na ɗan adam. Mutum ya ta rashin lafiya, a rasa menene yake damuwar shi. Abubuwa ne wanda yake na sihiri wanda ya wuce hankalin ɗan adam. Hankalin ɗan adam baya iya gano kai tsaye, bai iya gano. To wannan shine sihiri na haƙiƙa wanda za a yi ma jikinka kai ta rashin lafiya, ya kai ainihin ko hankali ya taɓu, kai ya kai ma har in kwana ya ƙare, ya kai har ga mutuwa. Wannan shine asihir alhaqiqi. Sai na khiyal, Shine irin na Annabi Musa da wanda da mutanen Sahara na Annabi Musa, na zamanin Annabi Musa, masu sihiri, mutanen Fir'auna wanda suke jefa igiya da sanduna suna zama macizai suna, ma'ana shi ruha'ida ne kawai, ruha'ida ne kawai, dabo shi ne mun da Hausa dabo. Sai ya ga abu kamar yana yi, wani ya zo kamar ya dace mutum ya yanka shi, sai kuma ya ce tashi, kuma ya tashi, alhali ya yanka shi. Wannan shi ne sihiri. To gaba ɗayansu da wannan da wancan, gaba ɗayansu kafirci ne. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Annabi Musa a zamaninsa, Annabi Sulaiman afwan, a zamaninsa ba shi ne ya kafirci ba. Su suka kafirci a shaidanu me ya dalilin kafirci su? Yu'allimuna an-nasa sihra, suna koya mutane asirance asirance, asiri. Ina fata an gane. To duk yan ɗarika in sun bunƙasa akwai asiri. Duk inda ɗan ɗarika yake sai ka samu akwai kundi, akwai asiri, a ce akwai asirin kaza, akwai. To wannan shine ainihin sihiri. To mai yin shi ya kafirta. Kuma hukuncinsa a nan duniya, idan aka kama mai sihiri, shine a dace wayarsa da takobi kawai, a kashe shi. Wannan shine abu na biyu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, asiri, asiri. Ina hukuma, hukuma aka kawo mutum wurin hukuma, alƙali zai sa idan kaka je ka ga wani ya yi sihiri ka buge shi, ka ce ai sihiri ya yi. A'a, hukuma ke yi. Ina fata an gane. Domin shi asiri akwai da dama wanda suke ruɗuwa, ana ruɗar da su, sai a kawo maka misali a ce wannan ai karama ce, karamar waliyai ce, ku ba kwa ƙaunar waliyai. To akwai karama, karama ta mutanen kirki ce, ta auliya Allah, waliyan Allah za su yi wani abu na mamaki. To idan wani wali, idan wani sahabi ko wani tabi'i ko wani mutumin kirki wata alama ta bayyana gare shi, yayi wani abu wanda yake ya wuce hankalin ɗan adam, to shine ake cewa da shi karama, karama ta mutanen kirki. Idan kuma daga annabi ne, ana ce mashi mu'jiza, kamar yadda ainihin Annabi Musa ya abin ya sa hannu cikin rigarsa ya hiddo ta yi haske farifas, kaga wannan mu'jiza kenan. To amma in ya zama daga kawai sharholan mutane, to wannan shine sihiri. Ina fata an gane. Sai ko in ba sihiri ba, sai in abinda ake ce mishi ihana. Kamar mutum ya wani abu na mamaki, na mamaki ne zai tabbata gare shi, amma ihana ce, ma'ana wulakantar da shi ne Allah yi. Kamar mutum ya zo ya zagi wani mutum ba gaira babu saboda ya zagi wani annabi misali, ko ya zo bisa Qur'ani ya yi bayan gari misali. To daga nan take sai duba rashi ta yi ta hitowa, ta yi ta hitowa tun daga nan har bakin kowa. Ai kaga abin mamaki ne ko? Wannan sai ana cewa da shi ihana, wannan ihana ce, an gane ku. To don haka wannan dai shine mu kiyaye kada mu ruɗu da masu cewa karama, wannan karama ce ta mutanen kirki, alhali malam mai cibba shi yana yin sihiri ne, yana yin sihirce sihirce. Allah ya sa mu gane. Abu na uku wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ya ce wa qatala an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq, da ainihin kashe rai wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta, illa bil haqq, sai dai inda cancanta an da haƙƙi a kashe ta. Rayuka suna kasuwa kashi biyar ne. Hudu haramun ne a kashe su, ɗaya halal ne a kashe ta. Duka rayuka na ɗan adam gaba ɗaya ba su wuce ɗaya cikin wannan biyar. Ko dai musulmi ne, musulmi haramun ne a kashe shi, wannan ai ba sai an yi bayani ba. Ko kuma azzumi, kirista ko ba yahude wanda ana tare da shi cikin gari, Ana cuɗanya da shi, tare da musulmi yake cikin gari a lokacin ko cikin ƙasa, ana tare da shi. Wannan shine ana tare da shi azzimmi, ba yahude ne ko kirista ne, ai ana akwai kiristoci, ana zaune lafiya lau da su. To sai wani ya tashi ya ce ai bari zo ya ƙona gidan shi da shi a ciki, ya kashe shi. A wannan ka zama dan Boko Haram kenan.
Na'am.
Ka san dan Boko Haram shi dan ta'adda ne kawai, ya zo ya samu mutane a masallaci kawai banka musu wuta, ba ruwan shi. Ka gani, ba ruwan shi. To ka ga wannan taɓargaza ce. Ko kuma a tashi a yi wani abu cikin ƙasa, sai ku zalma gidajen karuwai, ku ce jihadi za ku yi, a ƙwaƙƙona gidajen karuwai da matalinsu da waye, wani ma ya ga ɗan kuɗinsu ya sace zuwa aljihu. Kaga duk wannan taɓargaza ce. An gane ko? Kenan dai musulmi haramun a kashe shi, ba yahude ko kirista ana tare da shi haramun ne a kashe shi.
Na'am.
An gane ko? Haka nan wanda tsakaninmu da shi akwai alƙawari, shi ma haramun ne a kashe shi. Ko ma menene, in dai tsakaninmu da shi akwai alƙawarin babu kisan juna, an gane ko? To haramun ne a kashe shi. An gane ko? To sai kuma wanda ya zo aka bashi, ya zo aka amince, kamar yanzu wani jikada ne aka turo, wani jikada wata ƙasa ta turo ko wani gari ya turo a nan Barmo misali, da gani sai ku ce kai arga shi ba faranshe ne, ku kashe shi. Alhali an ba shi a sai da yarda da izini, a amince ya shigo, ya zo a cikin amana. Don haka ba a taɓa su irin waɗannan. An gane ko? Mun samu guda huɗu wanda rayukan da ba a kashewa, ba a kashe su illa bil haqq, ba a kashe su. To wace rai ce wanda ake kashewa wadda ita lalle halal ne aka kawai da an gano ta a kashe ta, ɗan adam ne. Ita ce ran da kuke ainihin yaƙi tsakaninku. Yaƙi shi ma neman ka yake ya kashe, kai ma in ka same shi ka kashe. To wannan shi kaɗai ne wanda ake ainihin kashewa, ko da haƙi ko ba da haƙi ba, kawai wannan a kashe shi. Amma duk sauran rayukan waɗannan guda huɗu illa bil haqq. Menene illa bil haqq? Akwai ababe da dama wanda suka zo suke nuna mana da cancanta ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yahillu damu mar'in muslimin illa bi ihda thalath: as-sayyid az-zani wa nafs bin nafs wa tariku li dinihi al-mufariq lil jama'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa halin wannan la yahillu damu mar'in muslim, jinin mutum musulmi baya halitta a kashe shi illa bi ihda thalath, sai da ɗaya uku, sai da ɗaya uku. A sayi zani, wanda ya yi aure, ba ya yi auren kaɗai ba, aure ingantacce, ba ingantaccen kaɗai ba, aka ya tare da matai, an gane ko? To in yi zina shi ne ake kashewa. Amma ya yi aure, amma auren nan shubaha ne, ba ingantaccen aure ba ne ba, to ko wata nawa ya tare da matai ba a kashe shi. An gane ko? A ba a mashi bulala. Ai arme ne aka yi na shubuha, aure na shubuha, sai dai a buɗe auren. An gane, sai a buɗe auren, ba a mashi bulala. An gane, kuma ba a kashe shi. An gane ko? Ba a kashe shi. Na kenan a sai da zani, afwan, kamar yadda ka ce, haka ne na ya ɗauka, kamar yadda ka ce, tunda ba a kashe shi kenan ne za a mishi, sai a mishi bulala. An gane ko?
To malam, wanda aka yi auren
Sai a mishi bulala. Hakan na ɗauko wajen wani abin nan.
malam
Kenan tun da bai yi aure, tun da ya yi aure ba ingantacce ba, kenan auren shi kamar bai yi auren ba, ya zama kamar saurayi kenan. Na
to malam, wanda aka yi auren bayan an yi aure ba a sadu kuma sai iyalin ta rasu, yana cikin wanda za a
na. Yawa, kamar kenan muka ce a farko ya zama aure ingantacce, bayan ya zama ingantacce to ya zama da cewa an yi dukuli. Idan ba a yi dukuli ba, a kashewa, sai da mutum bulala, bulala 100.
An gane ko? Sai a mishi bulala 100 saboda bai da kuɗi. Ma'ana an ɗarma arme, ya biya sadaki, an ɗarma arme, ana cewa za a kai ta matarsa, za a kai masa matarsa banda gobe. An gane, za a kai mishi matar shi banda gobe. Sai gashin dangana ya zo ya afka cikin haramun, aka kamo shi, ya zo ya yi zina da wata matai, ba wadda aka ɗarma arme, wadda aka ɗarma arme ba matar shi ce. Sai ya zo wani gida ya yi zina, aka kamo shi. Kai ba shi ne aka ɗarma aure shekar shi ne. A to tun da aya ya aure a kashe shi? A'a, ba a kashe shi, sai dai a mashi ne bulala 100. Ina fata an gane, sai a mashi bulala 100. Yawa kenan ya zama aure ingantacce, yaƙin nan ya zama an yi dukuli, ma'ana ya shiga ya keɓance da mata. Ina fata an gane. Kenan a shi ne wannan asayibu zani. Sai wa nafs bin nafs, rai akan rai. Kaga inda ana kashe rai akan rai, me yasa addinin musulunci ya sa mana wannan? Don kare rayukan mutane, musulmi da ba musulmin ba. Idan ka san in ka kashe kashe kaza a yi, to ka yi taka tsantsan, ba za ka taɓa ran kowa ba. Amma irin sakaci da muke yi, sai mutum a kama shi ya kashe wani, sai a sa shi kaso. Wani ma in ya hau mulki sai ya ce an hidda su zakka. Ya kaga kenan wannan ba a nemi hanyar magance kashe-kashe ba. Don haka shi addinin musulunci, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san abin da yake zama mai gyara ga mutum, ga ɗan adam, ga bayinsa. Don haka Allah ya shar'anta mana idan ka kashe a kashe ka, wa nafs bin nafs.
Na'am.
An gane ku. Sai kuma an tariku li dinihi al mafariqu lil jama'a, wanda ya bar addini shi ya koma wani addinin da ya bar jama'a, jama'a da Ahlus sunna. Da haka na ai da yake ba mara ba ba mu nan za mu kwana.
Shi ma malam shugaba ne zai kashe shi. Wanda ya ridda shugaba ne.
Na wanda ya ridawa shi ma shugaba ne. Ba haka za ka je ka murƙushe mutum ka yanka, ka irin wanda 'yan Boko Haram suke yi. An gane, a yanka mutane babu gaira babu dalili. Kenan wannan shine guda uku waɗannan wanda suka zo cikin wannan hadisi. Yana daga cikin wanda ake kashewa bil haqqi, idan aka samu mutum tare da dabba, yana tarawa da dabba, a kashe shi, a kashe dabba. A kashe shi, a kashe dabba. An gane ko? Kuma ba a ci, saboda me? Inda ana ba a ci a kashe, sai a ci a yanka. Idan saniya ce ko wani abu da ake a kashe kawai. To me yasa shi ita dabba ai ba ta da hankali, an same shi bisa dabba yana lalata, ai shi a kashe shi kadai. To ita dabba me laihinta? Aka ce abin da ya sa haka nan saboda kare mutuncin zuri'a shi. A ce kun ga wannan wanda saniya ita ce baban suwa ne ya yi lalata da ita, da haka a kashe ta, a kashe dabba, a kashe shi, a kashe dabba. Yakin nan wanda aka samu yana aikin Lut, mutanen Lut, Lutiya, yana namiji ne ke saduwa da namiji, kamar yadda yanzu dan lalace da tambada a duniya ake cewa a yi auren abin nan jinsi, namiji ya armi namiji. An gane ko? To wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faqtul fa'il wal maf'ul bihi, da wanda ake yin da shi da wanda ke yin duka aka kashe su. Wannan bil haka kenan, ina fata an gane. Don haka wannan bil haka nan tana da yawa, da wanda ke barazana da rayukan mutane, ya tare hanya, ɗan kidnapping ne ko dawa ne, ya tare hanya da makami yana kashe mutane, da an kama shi a kashe, a kai ma hukuma ta kashe. An gane ku? To da ire-iren wanda addinin musulunci ya bayyana wannan dai illa bil haqi, to wannan da ana kashe. Amma ba haka ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, wala taqtulu nafsan allati harrama Allah illa bil haqq.